أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور القرآن بالقلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin 16 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 16 da watan uku, watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 16 a jerin darussan tafsirin Alkur'anin watan Ramadanan wannan shekara, kuma shine darasi na uku a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka da fawa'id ta Ahqaf, wanda a jiya mun kwana a aya ta 10, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Yau da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi daga aya ta 11 zuwa aya ta 14 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Arama aya ta 11, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
ومن قبله.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa: wa qala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi Wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Allah ce wa qala alladhina kafaru, wa'in suka kafirce wa alqur'ani mai girma za su dinga faɗa bayan sun kafirce wa alqur'ani kuma sun kafirce wa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na gaskiya da shiriya, sai suna cewa masu imani, law kana khairan ma sabaquna ilai, da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya zo da shi gaskiya ne, yana shiryarwa zuwa ga abin da yake alkhairi da kuma sin nasara a rayuwa, to ma sabaquna ilai, da ba su rigaye mu ba, da wa'annan talakawan ba su rigaye mu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. Wannan ayar malaman tafsiri sun yi saɓani, sun ƙara wa juna fahimta wajen dalilin sabkar wannan ayar, wanda daga ciki a zance na farin Abadharn al-Ghifari radiyallahu anhu wa arda, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kira sa zuwa ga musulunci a Makka, Abadharn al-Ghifari ya karɓa wa annabin Allah, ya karɓa wa annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma ya ba da gudunmuwa ƙwarai wajen wasu daga cikin mutanen garinsu na Ghafar su musulunta. To sai kafirai suka ce, da wannan ya isa wajen Ƙuraishawa cewa mutanen ƙabilar Ghafar sun musulunta, sai suke cewa da alkhairi ne, da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na gaskiya ne, to da mutanen can ba su rigaye ba, da mu muka fi cancanta da manzon Allah ba su ba, saboda ɗanmu ne, a nan aka haihe sa, a nan ya taso, a nan ya girma da makamantansu. Suka ce to da alkhairi ne, to mu ba za mu saki wannan abun ba har wasu su karɓa, bare mutanen da suke gefe su karɓa wannan abun. Wasu ka ce zance na biyu shine akwai wata da ake cewa Zunaira da ta musulunta. Bayan ta musulunta, da tana kafira, tana bautawa gumaka, kuma sai ta musulunta. Da ta musulunta sai Allah ya jarrabe ta da rashin lafiya na gani, sai idanunta suka daina gani, ganin ya ɗoke mata. To nan fa sai kafirai suke cewa ai asabakin Lata wal Uzza, ai kin taɓo ababen gida, kin taɓo abubuwan gida, su ne silar da suka tafiye miki da idanunki. A haka Quraysha suka ce. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya maida mata ganinta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar mata da ganinta, sai gata tana gani, ya warkar da ita. To lokacin da suka Allah ya mayar mata da ganinta, sai suke cewa to da alkhairi ne abinda manzon Allah ya zo da shi, ire-iren waɗannan talakawan faƙiran mabukata da ba za su rigaye mu ba, da mu ne gaba-gaba game da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Zance na uku in ji malamai suka ce alladhina kafaru da Allah ya faɗa, wa qala alladhina kafaru, anan ana nihin Banu Amir da Ghatfan da Tamim da Asad da Hanzala da Ashja. Suka ce wasu suka yi ima daga cikin kabilar Ghafar da kuma Juhaina da Muzaina da Khuza'a, da alkhairi ne abinda manzon Allah ya zo da shi, to da ba su bane suka fi cancanta da su musulunta, mu ne muka fi cancanta mu musulunta, ba wa'annan mutanen ba, saboda makiyaya ne, ba kuma kuɗi ke gare su ba, wace ce wace ce. To da mu ne muka cancanta da wannan, saboda mu ne manya, muke da kuɗi kuma muke da mulki. Zance na huɗu shine zancen al-Imam al-Qatada alaihi rahmatullahi ta'ala. Al-Imam Qatada yake cewa wannan ayar ta sabka ne game da mushrikan Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya yi wa'azi, ba su musulunta ba, sai aka samu cikin bayinsu da talakawan garin irin su Bilal ɗan Rabah, irin su Suhaib, irin su Ammar da sauransu suka musulunta.
Wanda wannan abun yake sai ja su suka ce masu laukana khairan ma sabaquna ilai, da abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, alkhairi ne, to da ba su rigaye mu zuwa ga musulunta ba. Sai zance na biyar, wanda shine zance na ƙarshe, cewa wannan ayar ta sabka ne game da sahabin Annabi Muhammad Abdullahi dan Sallam, wanda muka ba da labari jiya cewa wannan ba Yahudan. Allazina kafaru nan da Allah ya faɗa, suka ce ana nihim Yahudawan Madina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo a garin Madina ya tarar da ƙabilu guda uku na Yahudawa, ƙabila guda biyu na Larabawa. Ya tarar da ƙabila ta Banu Quraiza da Banu Qainuqa da kuma Banu Nadir. Wannan su ne ƙabilun da manzon Allah ya tarar a garin Madina. Ga Banu Quraizata, ga Banu Qainuqa, ga kuma Banu Nadir. Annabin Allah ya tarar da su a garin Madina. To wa'annan Yahudawan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar a Madina ba su musulunta ba, ba dukan su suka musulunta. Abdullahi dan Sallami ya musulunta. Sai suke cewa to ai da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya zo da shi, to da ba Abdullahi bane fi cancanta ya miƙa wuya, mu ne maka fi cancanta saboda mu ne 'yan dangi. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine zantutukan malamai guda biyar game da wannan ayar. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu. Sai dai kar mu manta wannan sura ce da muka ce sura ce makiyya. Wai suka zamanto sun kafirce, ba su yi imani da Allah ba, yahtamil ay yakuna quraishan aw yakuna yahudan, yana iya ɗauka cewa Yahudawa ne ko kuma a'a Quraishawa daga cikinsu. Al'amarin zai iya kasancewa Quraishawa ko kuma a'a Yahudawa. Suka ce wa masu imani law kana khairan ma sabaquna ilai, inda abinda manzon Allah ya zo da shi abun a zo a gani ne, to mu ne maka fi cancanta, saboda mu ne ma'abuta kuɗi, kuma mu ne ma'abuta mulki, kuma mu ne manyan ƙabilu a cikin garin. Sai Allah ce wa idh lam yahtadu bihi, saboda su ba su yi imani ba, ba su shiri da alƙur'anin ba da kuma abinda manzon Allah ya zo da shi na shiriya, sai suke riga cewa hadha ifkun qadim, wannan kiran ƙarya ne wanda mutanen farko suka zo da shi. Wannan kiran ƙarya ne, ba gaskiya bane, ƙarya ce kawai tsantsarta aka zo da ita, ba gaskiya bane. Wannan ayar ji malamai suka ce tana nuna cewa ashe ita gaskiya in ta zo, to Allah subhanahu wa ta'ala ya fi sanya ta a zuciyar mutanen da ake ganin ba kowa ba. Ita gaskiya idan ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi sanya ta a zukatan mutanen suka zamanto ba kowa ba. Mu dibi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa su yi hijira zuwa Habsha da sauran ƙasashe. Daga cikin abun da Hirqal ya tambayi Abu Sufyan a wancan lokaci cewa wai masu biyar annabinku talakawa ne ko masu kuɗi ne? Sai ce ai mafiya yawan masu biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam talakawa ne. Sai ce duka haka annabawan Allah suke, duk annabin da Allah ya turo galiban talaka sun fi biyarsa. Ina fatar mun fahimta. Sannan suka ce kuma abu na biyu, sunna ce ta mutanen farko ƙaryatar da abin da ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma nau'i ne na kafirci mutum ya ƙaryatar da abin da Allah ya aiko manzansa da shi. Idan mutum ya ƙaryatar da wani aya daga cikin Alƙur'ani, to kamar duk ya ƙaryatar da Ƙur'anin gaba ɗaya ne. Ni Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, shin za ku yi imani da sashen littafi, abin da ya birga ku ku doka ku aiwatar, abin da bai yi muku ba kuma ku riƙ ku bar sa. Allah ce wa takfuruna, ashe barin wani abu cikin Alƙur'ani ka ce ka yarda da wani abu ban yarda wani abu ba, to kafirci ne. Misali sai mutum ya ce shi ya yarda zai yi sallah guda biyar, ya yi azumin watan Ramadana, ya fitar da zakka, Ya je aikin hajji har ma da umara, amma bai yarda ba idan mutum ya yi zina a masa bulala. Jama'a, wane ya ce in mutum ya zina a masa bulala? Alƙur'ani ne, fajliduhum mi'ata jalda, inji Allah. Allah ya ce ai musu idan mutum ya zina baya da aure, wanda ya zina da ta bata da aure kuma bata taɓa yin aure ba, sai Allah ce to fajliduhum mi'ata jalda, a bulale su bulala guda 100. Allah ce ai musu bulala guda 100, kuma Allah ce kad a kuskura a tausaya musu. Sai mutum ya ce a ni na yarda duk da dokar da Allah ya ce a aiwatar zan aiwatar, amma dai wannan ban da ita. To sai mu ce mutum ya kafirta, kafirci ne wannan. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Ƙaryatar da wani abu da cikin Alƙur'ani kafirci ne. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Allah ya ce wa min qablihi, ai wa min qabli hadha alquran, gabanin Allah ya sabkar da wannan alqur'ani akan shugaban halitta Annabi Muhammad. Allah ce kitabu Musa, akwai littafin annabin Allah Annabi Musa, shine at-taura. Allah ce kuma imaman wa rahma, wanda shi Annabi Musa zamanto ƙudwa, jagoran da yake shirye da mutane zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma shi at-tauran wa rahma, rahama ce wa banu Isra'il. Jama'a mun fahimta? Wa min qablihi kitabu Musa, gabanin asabkar da alqur'ani sai da Allah sakar da at-taura wa annabin Allah Annabi Musa. Sai Allah ya ce kuma imaman, shi sai zama to sifa ta kitab cewa littafin at-taura yana ja mutane, yana shiryar da su, kuduwa ce gare su zuwa ga aikin alkhairi a rayuwa, zuwa ga shiriya. Sannan kuma wa rahma, tausayi ne, rahma ce wa banu Isra'il. Malaman lugha suka ce a daidai wannan gabar wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, suka ce akwai taqdim wa ta'khir da Allah ya gabatar da shi. Akwai taqdim, akwai abin da aka gabatar, kuma akwai abin da aka jinkirtar. Suka ce da a larabci ne ba a Qur'ani ba, sai a ce wa kitabu Musa min qablihi, wa kitabu Musa min qablihi, littafin Annabi Musa yana gabanin Alqur'ani mai girma. Sai zamanto wawun isti'nafiyya ce kuma wawul ataf. Idan muka ɗauka kitabu sai mu ɗauka shi a matsayin mubtada marfu wa alamatu rafihi ad-dammatu adh-dhahira ala akhirih wa huwa mudaf, Musa mudafun ilayhi. Ina alamatu jarrihi? Da al-mudaf daiman mudaf ilayhi daiman yakunu majrur. Sai mu ce nan kuma alamatu jarrihi al-kasra al-muqaddira ala akhirih mana'a min zuhuriha athiqal. Sai zamanto min harfu jarrin, qabli ismul majrur min wa alamati jarrihi al-kasra wa huwa mudaf, al-ha'u damir muttasil mabni ala dhamm fi mahall jarr bil idafa, wal jumlatu min qablihi fi mahall raf'i khabar li mubtada kitab Musa. Ina fatan mun fahimta. To haka larabcin zai kasance. Allah ya dace da mu. Allah ce wa min qablihi, gabanin sabkar Alqur'ani mai girma akwai littafin annabin Allah Annabi Musa. Allah ce imaman, shi wannan littafin yana shiryar da banu Isra'il zuwa ga addinin gaskiya, wa rahma, kuma rahma ce wa wanda suka yi imani daga cikin su banu Isra'il. Sai Allah ce wa hada, shi kuma wannan wanne kenan? Ai hadal kitabu, wannan littafi wanne kenan? Wanda ake magana akan sa, Alqur'ani mai girma. Allah ce kitabun musaddiqun, littafi ne da ke gaskatar da abin da ya gabace shi na Attaura da Linjila. Sannan kuma littafi ne wanda yake gaskatar da zancen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce musaddiqul lisanin arabiyya, mun sabkar da shi da yare na larabci. Alqur'ani ba larabi ne. Me yasa Allah ya zaɓi ya sabkar da Alqur'ani da yaren larabci?
Masu ka ce wallahu ta'ala a'lam, saboda duka cikin lughat, duk cikin sauran yare na duniya, babu lugar ta kai luga cikakkiya mai cike da fasaha da balaga kamar lugar Larabci. A sauran lughat, yare na duniya, akwai abin da wasu lugogi ba sa da su in ba da Larabci ba a duniya. Daga ciki, duk yare na duniya gaba ɗaya kafa bincike yana cewa babu lugar take da harafin dadun sai Larabci. Ba babu yare a duniya da yake da ba a yarensa sai Larabci. Duka yaren duniya gaba ɗaya kaf. Shi yasa ake kira Larabci lughatu dad. In ga an ce lughatu dad, shine Larabci. Sannan kuma Alqur'ani mai girma yana da ababe na Larabci da ababe na al'ajabi. Daga ciki, yaruka na duniya ba sa da musanna, ba sa da diyal. Yanzu misali sai in ce bik, ko in ce alƙalami, abun rubutu guda ɗaya ko abun rubutu. Idan da biyu ba ne wa ababen rubutu guda biyu, kaga sun yawa kenan ko? To amma a Larabci fa sai ka ce qalamun, ɗaya kenan ko? Idan ɗaya sai ka ƙara masa alif wa nun, ka ce qalamani. Idan da suka ce kuma aqlam, an ƙare. To a yare na duk duniya Larabci ne ke da wannan abun saboda tsabar fasaharsa. To kuma me yasa Allah subhanahu wataala suka da shi da Larabci? Saboda Larabawa suna jin izza ta iya magana. Eh, Laraba suna jin izza ta iya magana. To sai Allah ya saukar da abin da ya tafi da hankali, sai suka ga suna ganin kamar sihiri ne. To shi ya ce wa hadha kitabun, wannan littafin fa na Alqur'ani, musaddiqun, yana gaskata mi abin da ya gabace shi na littafai. Duk littafin da ya gabata na daga littafai, to Alqur'ani yana gaskatar da shi. Shi yasa Alqur'ani ya ba mu labarin Annabi Adam har ma zaman tun daga haihuwarsa har zawwa shigarsa aljanna, har fitowarsa, da abin da ya faru da matarsa Hawwa'u, da ma inda suka haɗu, duk malamai su yi mana bayani. An ba mu labarin Annabi Idris, ga Annabi Zakariya, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi Yunus, Annabi Musa, Annabi Yaqub, Sulaiman, Dawud, Isa, duk an ba mu labarinsu. Har shugaban halitta ma an ba mu labarinsa. Kaga yana gaskata abin da ya gabace sa. Sai Allah ce kuma liyunzira alladhina zalamu. Abu na gaba kuma shi Alqur'ani dan dai ya zamanto yana gargaɗi wa suka zalunci kawunansu ta hanyar kafircewa Allah subhanahu wata'ala da kuma kin yarda da Allah subhanahu wata'ala da ma aiwatar da sabon Allah. Shi Alqur'ani wa'azi ne. Me yasa Allah ya ba mu labarin Annabi Musa da Fir'auna? Dan mu ɗauki wa'azi. Me yasa Allah ya ba mu labarin Karuna? Kaga dai Fir'auna mai mulki ne kuma kafiri, Karuna mai kuɗi ne kafiri. Me yasa Allah ya ba mu labarin Annabi Suleiman da Annabi Dawud? Dan kowane irin kalar mutane sai da Allah ya ba mu labari. Har mata 'yan ta'adda, 'yan kunar bakin wake, sai da Allah ya ba da labari su, wa mar'atuhu hammalatal hatabi, sai da Allah ya ba mu labarin su. Me amfanin wannan qisas? Suka ce amfanin shine mu wa'aztu, kada mu kuskura mu aiwatar da abin da suka aiwatar, dan abin da ya shafe su na azaban ma zai iya shafar mu. Jama'a mun fahimta? To shi Allah ce liyunzira alladhina zalamu, dan dai yayi bushara, yayi abin nan gargaɗi cewa duk wanda ya kafirci, duk wanda ya saba ma Allah, to in aka je alkiyama akwai wuta, akwai mala'iku suna nan zabbaniyawa suna azabtar da mutane. Kuma ga irin wannan wuta da take, Allah ya gaya mana siffarta, ga abin da ke da kwai ciki na abincin 'yan wutan, ga kuma halin 'yan wuta a gobe alkiyama, don ya musu gargaɗi, saboda in ma kana da niyyar yi to ka bari. Allah ce wa bushra lil muhsinin, kuma ya zamanto bushara wa masu kyautatawa. Dan dai Alqur'ani ya zamanto bushara wa masu kyautata. Duk wanda ya kyautata yayi ihsani. Me al ihsan? Al muhsinin jam'u muhsin. Al muhsin ismul fa'il ne na ahsana. Ya aka ce ahsana shine mutum yayi abu yadda ya kamata. Jama'a mun fahimta?
An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma huwa al-ihsan, ya ce an ta'budu Allah ka annaka tara. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. To ihsani yana da maratib. Akwai al-ihsanu bainaka wa bain Allah, kyautata tsakaninka da Allah. Duk abin da za ka yi wanda Allah ya ce ka yi, to na farin ka yi don Allah, sannan kuma ka yi bisa ilimi, to ka kyautata, sannan kuma ka yi da yaƙini. Sannan kuma akwai al'ihsanu bainaka wa baina nafsik, kyautata tsakaninka da kanka. Kana jin barci, ka je ka kwanta, ka kyautata wa kanka. Rishin kwantawar ka zalunci kanka. Kana jin yuwa, ga abinci, to ka ci abincin, ka kyautata wa rayuwarka. Ana karanta alkur'ani, ka tsaya ka zaura ka saurara, ka kyautata wa rayuwarka. Ana sadaka da canji cikin aljihu, ka dan bayar, ka kyautata wa kanka. Ina fatar mun fahimta. Rishin yin abin da ranka yake da buƙata zalunci ne. Kana jin bawali, ka tashi ka kewaya, ka kyautata wa rayuwarka. Rishin yin hakan ka zalunci rayuwar taka, kuma Allah zai iya tambayar ka akan wannan. Allah zai maka hisabi kan ka kuntata wa ranka. Sai kuma al-ihsanu bainaka wa bainan nas, kyautatawa tsakaninka da mutane. Ka dinga kyautatawa bayin Allah. A kuma kyautatawa tsakanin mutane maratib ne. Akwai kyautatawa ta sakin fuska, ba sai ka ba kowa komi ba, ka dai saki huskar ka a ga kana murmushi. Ka san mala akwai wanda ba murmushin nan ma wuya yake masa wallahi. Shi yasa wallahi al'azim da Allah ya sa arzikin ɗiyan annabi Adam a hannun mutane suke shigowa ko malam, da kaga bukulu a duniya, eh, da kaga bukulu, eh, saboda wani fa murmushin nan ma na banza ba zai yi maka ba, ya dan saka maka huska ayi wasa da dariya, jin yake ya rage. Allah ya rufa mana asiri. Akwai ihsani na ka ɗauki abu ka baiwa mutum. Akwai ihsani na mutum bai da lafiya, ka je gunsa ka kyautata masa, ka kyautata. Akwai ihsani na kai mutum nasiha, kaga abu mutum yayi abu ba daidai ba, ka keɓance kai masa nasiha, wannan ihsani ne zuwa gare sa. Sannan kuma akwai ihsani na addu'a wa bayin Allah, wanda ba mu cika yi ba wayansu. To ba suka ta duka cikin ihsani gaba ɗaya, a'lal maratib na ihsani shine an tuhsina ila man asaa ilaika. Wanda ya munana maka, wanda ya maka ba daidai ba, kai in ka samu dama kyautata masa, wannan shine kololuwar ihsani malam a duniya. Wanda ya maka ba daidai ba, mutum ne ya ci maka mutunci, ya maka abin da bai kamata ba, amma in ka samu dama to kai saka masa da alkhairi. Allah ce idfa billati hi ahsan. In aka yi maka ba daidai ba malam, ka tunkuɗe da mai kyawu. Mutum ne zai zo maka ba daidai ba, wala Allah ba shi kaje nema gunsa, sai ya haɗa yana da kuma sai ya hana maka. Sai kuma a waye gari juyin juyi hali ya faru, sai ya zo gunka nema, sai ka bashi kyautan ma ba bashi ba. Suka ce wannan shine a'lal maratib cikin ihsani. Allah ka sanya mu cikin bayunka muhsinina. Allah ka taimake mu zama da mutane muhsinin. To Allah ce wa bushra lil muhsinin, kuma bushara ce wa bayin Allah masu kyautatawa, masu imani da kuma aiki na ƙwarai. Wannan ba zai faru ba sai in akwai imani. Kyautatawa wa bayin Allah ba zai ba in babu imani. Allah ya sanya mu muna ciki. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, sani dai wa'anda suka ce Ubangijinmu shine Allah, abinda ya kamata mu bautawa shine Allah subhanahu wataala, thumma istaqamu, sannan suka tsayi akan imani da Allah subhanahu wataala, Allah ce fala khawfun alaihim, idan aka tashi ba tsoro ta tare da su. Ai fala khawfun alaihim min faz'i yawmil qiyama, firgicin alqiyama ba zai tsoratar da su ba, wala hum yahzanun. Allah ce abin da suka bari na dukiya da mata da 'ya'ya, Allah ce ba za su yi bakin ciki ba, saboda Allah ya yi alwashi da alkawalin kare musu shi. Allah ce innal ladina qalu, lalle wa'in suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu wanda shine Allah subhanahu wataala, Sun mastaqamu, sannan suka dage suka tsayu akan wannan, suka yi imani game da wannan abun. Allah ce fala khawfun alaihim, firgicin alkiyama in aka tashi kiyama, wallahi Allah ya ce firgicin baya tsoratar da su, baya sanya su firgita. Wala hum yahzanun, kuma lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayuwarsu, Allah ya ce kuma ba sa yin da na sani na barin 'ya'ya. Malam suka ce a wannan ayar akwai darasi mai ɗimbin yawa a cikinta. Abu na farin, imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya yi imani da Allah, sannan kuma gangar jikinsa ta tabbatar da hakan, harshen ya tabbatar da wannan, to a wajen Allah ba ƙarin mutum ba ne. Suka ce a nan Allah ya ce sun mastaƙamu, to miye al-istiqama? Ibn Rajab al-Hanbali alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam yake cewa al-istiqamatu hiya suluku siratil mustaqim. Abinda ake yi da istiqama shine bin tafarki madaidaici, bin tafarki madaidaici. Yace wa huwa dinul Qayyim, kuma shine addini miƙaƙe, addinin da Allah ya sauko manzon Allah tun daga sama ta bakwai da wannan addinin, min ghairi mailin anhu yumnatan wala yusra, ba tare mutum ya karkace ba dama ko kuma hagu, babu hagu ko dama cikin al'amarin. Sai ke cewa wa yashmilu dhalika fi'lu ta'at, al-istiqama ta hada aiwatar dukkanin aikin da'a, al-zahira wal batina, da'an ya zamanto a bayyane ko kuma a ɓoye, kayi abun a ɓoye ko a bayyane. Yace wa tarkul munhiyat, da kuma barin abin da Allah ya hana ka, kulliha gaba ɗayanta, al-zahira wal batina, da suke ɓoye ko kuma suke bayyane. Wannan shine ma'anar istiqama. Idan aka ce al-istiqama, to shine mutum ya bi tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ta yin abin da Allah ya ce ya aiwatar gaba ɗaya, ya ba kuma rabu da duk abin da Allah ya ce rabu da shi. Masu ka ce ita istiqama ta da muhimmanci a rayuwa, saboda daga cikin muhimmanci ta suka ce tana tabbatar da abin da ya sanya Allah ya halicci dan annabi Adam. Miye sila da kuma gaya ta halittar mutum? Suka ce shi ne dan abota wa Allah, kamar da Qur'ani ya tabbatar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan ya bauta min. Ashe bin Allah yana tabbatar da cewa ka yarda 100 saman 100 abinda ka zo yi duniya shi ne ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ba ya samu istiqama to baya da wannan. Abu na biyu, suka ce Allah da kansa ya umarci manzon Allah saboda mahimmancin istiqama akan shi ma ya miƙo akan tafarkin Allah. Allah ya ce manzon Allah fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Allah ce ya annabin Allah fastaqim, ka miƙu, ka daidaita, ka setu kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka wahayi, ba kai kaɗai ba, duk mai imani ma sun ake yabi tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. A haka wani Allah ke cewa falidhalika fad'u wastaqim kama umirta. Da wannan tauhidin zaka yi kira a bauta wa Allah shi kadai, a rabu da bauta ma duk wani abu wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan kuma wastaqim kama umirta, kuma ka daidaita a tafarkin Allah irin yadda Allah ya ce kai, kad ban da ƙari ban da rage, kada ka ƙara bisa abin da Allah ya ce ka aiwatar. In kai wannan kayi guluyi, kuma kada ka rage akan abin da Allah ya ce kai, in ka kayi tafsiri cikin abin da Allah ya umarce ka. Abu na suka ce wani sahabi ya zo wajen Annabi Muhammad. Daga cikin muhimmanci ita istiqama, ana cewa da shi Sufyan dan Abdullahi Thaqafi, sunansa Sufyan dan Abdullahi Thaqafi radiyallahu an wa arda. Yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayruk. Yace ya ma'aikin Allah, ka gaya min a addinin musulunci wani zance wanda duk duniya ba wanda zan tambaya wanda ba kai ba wannan zancen. Faɗa min wani zance wanda ba wanda zai gaya min wannan karatun in ba kai ba. Sai annabin Allah ya ce da shi, qul amantu billahi, ka ce na yi imani da Allah tun daga zuci har harshe har gangar jikinka, sun mastaƙin, sannan ka tsayu ka miƙa kan imani da Allah. Jama'a mun fahimta?
To akwai buƙatar mutum ya samu istiqama a rayuwa. Yanzu zuwa karatu in mutum bai da istiqama, malam jami, ba zai iya ba. Zuwa sallar tarawih in babu istiqama mutum ba za ya iya ba. Ziyarar marar lafiya in babu istiqama mutum ba za ya iya ba. Sadaka ma in baka da istiqama ba za ka iya yi ba. Aikin alkhairi gaba ɗaya in ba ka tabbatu ba a kai, malam, ba za ka iya yi ba. To wace hanya mutum zai bi don ya samu istiqama a rayuwa? A suka ce daga cikin abin da ke jayo istiqama shine tawfiqullah lil abd, Allah ya datar da bawa ala ta'atihi, akai masa da'a, wal amal salih, da kuma aiki na kware. Daga cikin abin da ke sa mutum ya zamanto mustaqim, tabbatacce akan tafarkin Allah, yana yin abin da Allah yake so, yana barin abin da Allah baya so, to akwai samun dacewa daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya annabin Allah, annabi Muhammad, yake roƙon Allah subhanahu wataala, yana cewa: ya muthabbital qulub, thabbit qalbi ala ta'atik. Ya wanda ke tabbatar da zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. Kai kana ganin a banza ne su Ababakar Siddiq suke tare gangantu? Wallahi ba a banza ba ne. A Madina fa malam, wani abu ya faru, wata datti zanya ce, ‘ya'yanta Allah ya musu rasuwa a wajen yaƙi. Ashe Ababakar Siddiq, lokacin manzon Allah yana raye, Abubakar Siddiq yana bibiyar bayin Allah mabukata, sai ya gano cewa wannan matar ‘ya'yanta sun rasu, ba ta da mai ɗauka ɗan ɗoriya da ita. Malam, sai yake sammako a gidanta, yake sammako gunta wajen ya share mata ɗaki da kansa, ya kai mata abinci, ya biya mata duk wasu bukatun da take yi. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma sai hankalinsa ya dawo a kai, sai shi ma ya je don ya ba da gudunmuwa, sai tara an rigaye sa a rayuwa. Sai ke tambayar ta waye ke mata wannan hidimar. Ta ce abin sirri ne, e al'amarin sirri ne. Umar ɗan Khattab ya ce ni kuma kan sai na gano wanda ke yin wannan aikin alkhairin. Duk in yanyo sammako sai tara an rigaye sa. Ya ce kai yau kan sai na gano wanda zai yake yin wannan aikin alkhairin. Can sai ya laɓe saman ya taka ice ya haye, yana jiran wanda zai biya, ya ga wanda ya fito daga gidan. Malam, sai ga mutum cikin duhun dare da saurin safiya, saurin duhu na safiya yana fitowa daga gunta. Kawai sai ya dira a kansa. Masha Allah, ga Umar malam, ga shi da jiki, sannan kuma ga ƙarfi. In ana maganar maza ai da zuwa gun Umar an ƙare. Sai da akan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda, ya liɓaye da bargo haka, yana danne sa, sai ya buya, sai ga Abubakar Siddiq ne ce masa, su Abubakar kuma nan ma ba za a bari mu dan more ba, duk kun tayi da komi gaba ɗaya. Annabin Allah fa ya ce wa sahabbansa, yau cikin kuwa waye tashi da azumi? Sahabbai suka yi shiru. Abubakar ya ce ni ya annabin Allah. Annabi ya ce musu, cikin ku yau waye je ziyarar marar lafiya? Abubakar ya ce ni ya annabin Allah. Kowa ya shiru. Annabi ya ƙara tambaya ta, cikin ku yau waye ciyar da miskini a yau? Kowa ya shiru. Abubakar ya ce ni ya annabin Allah. Annabi ya ƙara tambaya, wa ya je zana'izar musulmi a yau? Abubakar ya ce annabin Allah, na je. Sai manzon Allah ya ce ba wani mutum mai imani da zai haɗa wannan ɗabi'ar guda biyar face sai ya shiga aljanna a rayuwa. Sun samu istiqama ce fa. Kai yanzu a babu suna shawar sabon Allah ne? Hasha lillah. To istiqama ita ke sanya mutum tsantsan tsagwaron aiki yake wa Allah, baya buƙatuwa ga duniya ko ɗaya. Bautar Allah kawai za a yi malam. Abu na biyu, bayan taufiƙin Allah subhanahu wa ta'ala da dacewar Allah, to sai kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ce muna: qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, wani haske ya zo muku daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma littafi wanda yake bayyana da hukunce-hukunce sa, wanda Allah yana shiryarwa da wannan littafi zuwa duk wanda ya bisa Zuwa ga nagartacciyar hanya. Sai Allah ce wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idnihi. Sannan kuma Allah yana fitar da su daga dubban jahilci da shirka zuwa ga haske na imani. Wa yahdihum ila siratin mustaqim, yana dora su akan tafarki da madaidaici. Jama'a, abu na biyu cikin abin da ke sa mutum ya samu istiqama a rayuwa, a daɗe ana yi da ke cikin harkar Allah, shine al-ikhlas wa mutaba'atur rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-ikhlas wa mutaba'atur rasul sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi na addini, to kai dan Allah. Za ka je wajen wa'azi, to kai dan Allah. Za ka yi wa'azin da kanka, kai dan Allah. Za ka karanta Qur'ani, dan Allah. Za ka yi sadaka, dan Allah. Duk wani abu da za ka yi na addini, yi ƙoƙari kai wannan abun dan Allah. Abu na biyu kuma, ka yi kwaikwayon annabi cikin wannan aikin sallallahu alaihi wasallam. Za ka sanya tufafi, in sadaka za ka yi, to duba su annabin Allah, in sadaka wa yake fara masu a rayuwa, to kai ma sai ka koyi da shi. In za ka sanya tufafi, kwaikwayi annabi a nan sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi sallah, itar annabi. Duk abin da za ka yi, yi ƙoƙari ka yi abin dan Allah kuma ka yi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Abu na uku, in ji malamai suka ce al-istighfaru wa tauba, shi da mutum ya yawaita tuba zuwa ga Allah kuma ya yawaita istighfari. Daga cikin abin da ke ja mutum zuwa ga istiqama shine yawaita istighfari. Ka dinga astaghfirullah wa atubu ilayh. Kana ka hada abu guda biyu kenan ko, ga istighfari kuma ga tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wanda wani gace masa wane kai istighfari, sai ta to ai ni bai sabon Allah ba. Yo, manzon Allah da yake istighfari, sabon Allah yake yi? Ai yin istighfari yana ja mutum, yana gyara alakar mutum ne da Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu cikin ababen da ke taimaka mutum zuwa ga istiqama shine muhasabatun nafs, mutum ya dinga wa kansa bincike. Kamar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Yace ya ku bayin Allah masu imani, ittaqullaha, ku yi abin da Allah ke so, ku bar abin da Allah baya so. Sai Allah ce wal tanzur nafsun, kowace rayuwa ta yi dubi, ma qaddamat lighadin, mi tai dan gobe alkiyama. Kamar Allah yana son ka zauna ka dinga lisahin aikinka, ka lisawa ayyukan da ka yi wanda ko an je gaban Allah ka san ka yi su da ikhlasi kuma bisa sunnar Manzon Allah ka yi. Sai Allah ce wattaqullaha, ku tsoraci Allah subhanahu wataala. Ce inna Allah khabirun bima ta'maluna, Allah zai ba ku labarin abin da kuke aiwatarwa. Ashe ana son mutum ya dinga wa kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kuwa kanku bincike tun gabanin Allah ya maka bincike. Yanzu dukkanin mu, duk mai yin aikin kware wallahi ya sani, kuma mai yin mummuna ma ya sani. To abu da ke taimaka mutum akan istiqama akwai muhasabatun nafs. Abu na biyar, al-muhafazatu ala salawat al-khams ma'a al-jama'a, kiyaye sallar farilla guda biyar a cikin lokaci tare da jama'a. Kiyaye sallah guda biyar cikin lokaci, idan mutum ya riƙe yin salloli guda biyar a lokaci, to ko a wajen Allah yana da kima da daraja, in ji malamai. Suka ce sun yi istinbati wani ne daga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da wani mutum ya tambaye manzon Allah ce ya annabin Allah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat, ya manzon Allah, shin ni kake gani idan na kiyaye sallar azhar, la'asar, magariba, almuru da kuma isha, wa ahlaltu halal, na tsaya akan halal kina, wa haramtu harama, kuma na kiyaye haram, wa lam azid ala zalika shay'a, manzo Allah ban ƙara komai ba, iya abin da na iya yi sallah guda biyar a lokaci cikin jama'a, na ce halal na guji haram, annabin Allah in na mutu a haka zan shiga aljanna? Manzo Allah ce kware da gaske. In mutum ya riƙe wannan abin guda uku, kiyaye sallah, kusan da ita sallah fa in ka kiyaye ta kana yi a lokaci, to wasu ayyuka na sabon Allah, Allah na kare ka. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mutum, in sallah ta kai sallah, in sallah ta kai sallah, to a lokacin take kasa akwai wanda ba fa sallah yake yi ba.
Yana dai gymnastic, yana tashi ya tafi sa, ba sallah ba ce yake. Shi da kai ne ya san wallahi ba sallah yake ba. To idan sallah ta kai sallah, to tana hana mutum akan alfahasha, ko yana son yayi sai ya ji kawai ba daɗi, kawai sai ya fasa. Wal munkar da abunki. Suka ce to yin sallah cikin jama'a yana sa mutum ya samu thabati da kuma istiqama wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na shida, neman ilimin addini. Babban magana, neman ilimin addini. Da yadda mutanenmu suke neman kuɗi, haka muka maida a makarancin ne aniya muna zuwa ka'in da na'in, to wallahi da babu sauran jahilai a duniya. Da yadda al'umma take neman kuɗi haka take neman karatu, malam, da babu sauran jahilai a duniya, da babu zancen wa'azi, da ba wanda za a ma wa'azi, illa dai kawai sai dai dan a yi dan ya zama to hujja, amma da ba ta da buƙata. Amma ina zuwa karatu ya gagaro suka cikin al'umma. Wani fa yana jin wuya, sai kaga ka taso daga shagon ka liƙe ka je makarantar an biyo maka karatun, kuma ka dawo kuma bai kami ko bihi ba, ko dala bai amsa ba. Ka tashi da riba biyu, ga ribar zawwa makarantar, tafiya da kai, duk abin da ka da shi maka addu'a ɗaya, ga kuma ribar zawwa ka zauna inda ake karatun, ka da falala guda biyar. Mala'ikun Allah za su kewaye ka, sannan kuma za ka samu natsuwa, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ambace ka cikin mala'iku, sannan kuma za ka samu gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi na can zaune. Shi yasa wallahi idan ka ga Allah ya taimake ka da karatun addini, to kawa Allah godiya. Kuma da yadda muka maida ma boko aniya a yanzu, haka muke karatun addini, to malam, da tafiya ta yi tafiya. Amma ina, ka dibi irin yadda muka fifita boko akan addinin musulunci. Wani fa zai biya ma ɗansa makarantar boko jika 150 shekara ɗaya. Idan ka tattar duka kuɗin makarantar su in jika jika ne, malam Jabir, jika 12 shekara, amma wallahi sai an biyo sa bashi, sai an biyo sa bashi. Sai ga ya ce wai su malaman nan wai ba su yi dan Allah. Wani dan wa yake ba da fa labarin wani da ake kira an yi reunion a makaranta, an ƙara kuɗin makaranta sun kai jika-jika. Sai wani lattizo yake cewa can za su dinga cin abincin rana? Wai a makaranta za a dinga cin abincin rana? Don Allah ka yi lissafi, me da kake sanyawa kana kallon ka shiga nan ka fita, a sati tana kake kashewa? Ka auna da karatun da za a karɓar ɗanɗanka a makaranta, wallahi ba za ka iya biya ba. To ba ɗanka ba, kai kanka ana son ka je makarantar, malam. E, ka je ka zauna. Allah ya dace da mu. Kuma in ka je ka mai da hankali kan Alƙur'ani da fahimtar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, na bakwai, shine neman aboki na ƙware. Ka zaɓi aboki nagartacce, abokin da zai taimake ka zuwa ga aikin alkhairi. Kada ka yarda ka kulla abuta da mutumin banza, wanda kawai shi dai kawai sai da kullum a zo fada a ɗora shayi a yi buroshatu, ba a zuwa karatu, bai da alaƙa da karatu. Ko kuma a'a, tashi a tailadin a zauna a sha bazara, sai ta a gari zahi gare sa, sai a tashi a tai daji, kuma sai a zauna ana wasu abin da bai kamata ba. To kakka yarda da irin wannan abokin. Ni abokin da an yi magana qala Allahu qala Rasulullah, to wannan shine abokin tafiya. Amma aboki baya karatu, malar, raba kanka da shi. Sai dai kawai in za a kai amarya ya kira yoka. An samu matsala, malam. Allah ya rufa mu da asiri. Da ka yi ƙoƙari ka zamanto abokaninka ɗaliban ilimi ne, saboda zama da ɗaliban ilimi na taimakawa mutum ƙwarai da gaske. Annabin Allah ya ba da misalin abokin ƙwarai, ce kamar mai sai da turare ne. Ya ce in ya fito turaren, ko ba a baka ba ka shafa, to za ka ji mi ƙanshin turaren. Amma lalan aboki, ya ce kuma kamar maƙera ce. Ya ce in ba ka yi hankali ba, to an ƙona maka tufafinka, naka ɗabi'u ma sai a lalatar da kai. Allah ya rufa mana asiri.
Abu na takwas, in ji malamai suka ce hifdul jawarih anil muharrimat, shine in kana son ka samu istiqama to ka hana aljawarih kinka akan sabon Allah. Idan ka ce aljawarih to ya kumshi ababe kamar haka: na farin jinka da ganinka da abin da zaka iya tabawa a hannu da kuma cikinka da farjinka, su ne jawarikin mutum. Ka kiyaye da kafafunka, ka kiyaye jinka da sauran duk abin da yake haramun, gulma, tsegumi, ƙarya, waƙa da sauransu. Ka kiyaye ganinka da kallon abin da yake haramun, ka kiyaye sama cikinka abin da yake haramun, ka kiyaye taɓin abin da yake haramun da hannunka, ka kiyaye kuma tafiya da kafafunka go inda yake haramun. To in kai wannan ka kiyaye jikinka, to sai kuma Allah ya baka garkuwa da tabbatuwa cikin addininsa, sai ka ji aikin alkhairi baya maka wuya a rayuwa. Abu na ƙarshe suka ce shine ƙoƙari na sanin khutuwatu shaitan, hanyoyin da shaitan yake biye mutum makirci ya raba mutum da Allah subhanahu wataala, to dan ka gudu sanci wa'annan hanyoyin. To kuma in mutum ya tsayo akan hanyar Allah jama'a, yana samun romuwa mai ɗimbin yawa. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tace nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Tace nuzulan min ghafurir rahim. Suka ce wannan ayar ta ga ababe guda biyar da in ka kai ka samu tsayuwa a tafarkin Allah zaka samu. Abu na farin, zaka samu zuciya na tsatsiya, zaka ji zuciyarka ta natsu malam, ka natsu, babu abin da ke tada maka da hankali a duniya. Abu na biyu, Allah zai kare ka da sabon Allah subhanahu wataala. In ka natsu ka tabbatu a hanyar Allah, to duk wani sabon Allah ba za ka yi ba, ko ka so ka yi sai ka ji kawai ba ka jin daɗi, ko kuma kuka yi suka tana dama, kuma ka ɗauki niyyar ba za ka sake ba. Sannan abu na uku, mala'iku suna sabukowa wajensu lokacin mutuwa, suna lallashinsu. Kai ka san wanda mala'ika zai lallasa ba ƙarin mutum ba ne. Abu na huɗu, sannan kuma Allah zai sanya maka soyayyar bayin Allah a duniya. Abu na biyar kuma, abin da ya fi komi daɗi shine aljanna. Allah ya bamu aljanna. To Allah ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suka imani da Allah suka tsaye a tafarkin Allah subhanahu wataala, to Allah ya ce in suka zo mutuwa, a in aka tashi kiyama ba sa firgita saboda yanayin da za a tashi kowa zai taci kansa, sannan kuma ba sa da na sanin barin 'ya'ya da mata a duniya. Sai Allah ce aya ta ƙarshe a ramma.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce ula'ika ashabul janna. Allah ka sanya muna ciki. Ula'ika ashabul janna, masu wannan sifar ga imani sannan kuma ga aiki. Eh, ka san imani kaɗai bai wadatuwa, in ji Ibn Qayyim, sai ka hada da ni, sai ka hada da aiki. Yace ka gano imani kaɗai babu aiki matsala ce, kamar mutum ne ya buɗe shago ya kisa kaya kuma ya ce kuɗi yake so. Kun fahimta? Mutum ne ya buɗe shago, gashi ka ƙawata shago, an sa duk abin da ya kamata na ƙawa, amma kuma babu komi da za a zo a saya a ciki. Za Allah nawa za ka tashi da shi ka tashi? Na'am. To haka imani yake in babu mi, in babu aiki. Dole in kai imani ana buƙatar ka biyo ma aiki, ka biyo da aikin kirki a ciki. To Allah ce masu wannan sifar ta istiqama, ta tsayuwa a tafarkin Allah, ashabul jannati, su ne ‘yan aljanna. Allah ka sanya muna ciki, Allah ka sa da mu cikin wa'annan mutanen. Allah ce su ne ‘yan aljanna, sai ce kuma khalidina fiha. In suka shiga aljanna sun shiga ne har abada, ba sa fitowa a ciki. Malam, kalmar khalidi a aljanna kalma ce mai daɗi. In ka shiga ba ka fitowa, ma'ana wai duk abin da Allah ya baka a aljanna to za ka ci gishin kanka, naka ne kawai, za ka more rayuwarka. Ko kun fahimta? Shi ne khalidina fiha, za ka more al'amarin gaba ɗaya. Ka shiga, ka shiga ne har abada, ba ka ciyon kai, ba a ciyon ciki, ba a ciyon mara, Babu tension, babu diabetes, babu ulcer, ba a cewa an kaɓe ka kakare, duk babu wani cikin fa aljanna. Kalidina fiha abadan, ka dawwama ne kawai malam, sai dai ka ci kaji ka sha madara. Eh, ka ci kaji ka sha madara, ga gadaje na alfarma kana morewa. Allah ya dakatar da mu. Sai Allah ce jaza'an bima kanu ya'maluna. Abin da ya sanya Allah ya ba su aljanna sakamakon abin da suka yi a duniya ne. A duniya sun bi Allah da takawa, sun yi ta gwagwarmaya da son zuciya da miyagun abokanai da lalakun mutane, haka dai suka ta riƙewa. Ka san fa imani ba malam, imani abu ne da ya kamata mutum ya tarere sa fiye da yadda mata ka take tarere ka a gida. Imani abun tareraya na fiye da yadda ake tarairayar ka a gida. Saboda in ka kuskura ka je kiyama babu imani malam, kayi batan ware-ware wallahi. E, kayi batan ware-ware, ka je kiyama baka da imani, to an samu matsala. Su wanda suka je ba su da imanin, kallon su ma fa Allah ba zai yi ba, Allah baya da alaka da su. Allah ya rufa mana asiri. Allah ce jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka aiwatar. To wani aiki suka yi? Ba suka ce shi da al'amalu salih. To aikin kware kadai yana kai mutum aljanna? Suka ce eh, aiki shi kadai bai wadatarwa, sai ya samu tawfiqin Allah subhanahu wataala. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad cewa ba ɗaya daga cikin ku wanda imaninsa ko aikinsa zai kai sa aljanna, babu, sai dace ya samu tawfiki daga Allah. Suka ce ya annabin Allah, har kai ma? Ya ce har ni, sai in Allah ya lulluɓe ni daga rahamarsa. Ashe kada ka ruɗa yawan aikin da kake yi, don wallahi duk aikin ka malam, duk aikin ka baka kai Abubakar Siddiqi aiki ba wallahi. Duk aikin ka baka kai irin aikin da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ma addini ba. Amma lokacin da ya zo mutuwa sai ya hangayi shedan a katanga, sai yake ce ma Imam Ahmad, na yi iyayi na na yi akan na gana nan sa ka rabu da Allah, amma na kasa, kayi galaba a kaina. Yace wallahi in ba na ga an zare rayuwa ta ban fidda ne ba za ka iya cutar da ni a rayuwa, in ba na ga an na bar duniyar ba. To amma ina, to dole sai mun gama da aiki, amma kada aikin mu ya ruɗe mu, sai mu yi fata mu roƙi Allah subhanahu wataala thabati. Shi Allah in ka roƙe sa yana baka abinda ake da buƙata ne, ka kwatanta aikin ka aikatar. Wani mutum ya ba da yake cewa 'ya'yansa, idan Allah ya min rasuwa, ku tattara kashina ku ƙona, ku busar da shi, ku shafa, ku hura cikin iska, sauran kuma a sa cikin teku. Allah zai tada su sai ya tambaye sa bayan ai masa haka, me yasa kai wannan? Sai ce ya Allah, jin tsoron haɗuwa da kai. Sai Allah ce je na gafarta maka, kai sa aljanna. Allah ya kai mu aljanna da rahamarsa. Malam muka shiga aljanna, Allah kuma akwai magana. Allah ya kai mu aljanna, Allah ya gafarta muna. To mu kwana cikin aljanna jama'a kenan ko? Insha Allah mu kwana a aljanna. Abin da muka faɗa to gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.